أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkan bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abinda muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato sirrin ibdali sihiri na buɗi. Idan harkokinka ya taushe, kana so hanyanka ya buɗe, in dai jifa ne ya toshe maka harkoki, da Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Domin in dai al'amuranka baya daidaita, baya samu daidai kamar yadda kake so, ka yi wannan sirrin. In Allah ya so yadda, hanyoyinka zai buɗe, zaka ɗau daidai da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, kuma gashi yana ƙara yin dafa'i. Allah Ubangiji ya samu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda aka yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun allurai 57, sai a raba shi gida uku, 19 tara kenan. Za ka samu allurai 27, 57, allurai 57, irin allura makafi ɗin nan, manya-manyan allurai, kamar yadda akwai foton shi a bayan bidiyo namu. Na'am, irin wannan alluran shine za a samu, ana samun 57, sai a raba shi gida uku, 19 tara. Ina fata an gane. Sannan wannan aikin za ka fara shi ne ranar Asabar. A ranar Asabar da safe sai ka je ka samu ganyen shiwaka. Ganyen shiwaka, idan ka samu ganyen shiwaka, sai ka zo ka murje shi, ka murje shi sosai, ka fito da, idan ka murje shi kamar za ka yi wanki, ka murguza shi sosai, wannan ruwan shi ake so ya fito, sai ka zuba ruwa. Idan ka zuba, za ka zuba ruwa kaɗan a ciki, sai ka yi ta murguza shi kaɗan, zuba ruwa, domin ba wai ruwa mai yawa ake buƙata ba. Idan aka samu kamar ruwan kwano ɗaya haka, kamar kwano sha guda ɗaya ya isa. Na'am, idan ka murguza shi, ka fito da wannan duk maganin da yake cikin ganyen ya fito, duk wannan kore-koren nan ya fito sosai. Sannan sai ka tace, ka fito da sakin, sai ka je ka zuba da sakin nan. Na'am, idan ka yi haka, sannan sai ka je ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka do allurai guda 19 wanda ka ware. Ka san an ce za a raba shi gida uku, 19 tara. Bayan in an samu wannan allurai guda 57, 19 na kashi na farko, zai ka zuba shi a cikin wannan ruwan. Sannan sai ka zauna ka yi miftahul amal, istighfari, salati annabi, la ilaha illallah, hailala kenan, kafa ɗari ɗari. In ka gama, sai ka karanta Jauharatul Kamali. Ana karanta kafa 66, adadi Allahu kenan. Ana karanta kafa 66. Kana karanta kafa ɗaya kana tofa, kana karanta kafa ɗaya, kowace kafa ɗaya sai ka tofa. Idan ka gama karanta wannan kafa 66, sannan shikenan sai ka shiga da wannan. In dai ɗaki ɗaya ne kake amfani da shi, to za ka ajiye wannan ruwan, ka bar shi a buɗe, ba sai ka rufe ba a cikin ɗaki ɗin, sai ka fita, sai bayan awa 2 sannan za ka shigo. Ina fata an gane. Kuma in dai a cikin gida ne akwai ɗakuna, sai ka je ka ajiye shi a cikin ɗaki ɗaya, sai ka rufe ɗakin. Bayan awa 2 sai ka je ka buɗe ɗakin, domin gurin da aka ajiye ba so a buɗe shi sai bayan wajen awa 2. Idan ka je ka buɗe ɗakin, sai ka ɗau wannan ruwan, sai ka je ka yi wanka da shi. Wannan allurai guda 19 nan, sai ka fito da su da baki ɗaya, wajen tsinin nan yana kallo waje ɗaya, sai ka je ka buga shi da ƙasa.
Wajen sinin nan sai ka sa shi a kasa, ka ɗau dutse ka buge shi kamar kana buge kusa, sai ya kafe a kasa, ya kama kasa sosai har sai ya shiga kasa da baki ɗaya. Haka ake yin sa. Insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. In Allah so ya yarda za ka ji daɗi. Ana yin shi kwana 3 ne. Idan ka yi a yau, gobe ma za ka yi da allura guda 19, jibi ma za ka kara yi da ragowar allurai guda 19. Ranar Asabar, Lahadi, Litinin ake gamawa. Insha Allah da Allah, in dai kana fama da matsaloli, ka rasa abin da yake damunka, ko jifa yake damunka, ko menene baka sani ba, harkokinka ya kasa samu ci gaba, ko baka jin daɗi jikinka, duk abubuwan da yake damunka dai, da Allah ka yi wannan sirrin. In Allah so ya sai ka samu sukuni. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, domin in dai za a yi bakin ciki ne, irin wannan sirrin ba irin wanda ake ba da shi a social media ba ne. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri mai albarka, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana like, a yi mana share da al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.